Malam yake cewa bayan ya koro bayanai akan matakin farko, mun ji tarihin Jaham da shi da malaminsa ko? To mu dinga sakawa a mizani dukkanin wato ainihin bara gurbi da idan ka samu mai da'awa da bara gurbi, in ya zamo malamin bara gurbi ne ko malamin dan maja ne, to ɗalibin ma dan maja za ka same shi. In ka samu malamin ba kwana ne, yawa malamin mai zafi ne akan aƙida ba sauƙi ne, to sai ka ga ɗaliban su ma yadda ka san photocopy ne, haka abin yake. Eh, to haka ne. So saboda haka wannan zai koya mana darasi ne na mu gane cewa lallai malami yana da tasiri wajen abin da ya shafi ɗalibinsa, wajen tasirantuwa da shi, musamman idan ɗalibin ya aminta da da'awar malaminsa. To ba zai kasance yana da fuska biyu ba. Lokacin da malamin yake raye yana gwada suna tare, amma bayan mutuwarsa kuma yanzu wata fuska zai ɗauka sabuwa. To kaga wannan wani tsari ne wanda yake sai dai Allah madaukakin sarki mu ce Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. To Allah ya datar da mu. Malam ya ce qala Sheikh, wato ainihin malam yake faɗa ya ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa zalika ka Abi Muhammad bin Kullab, abin da ya faru ga abubuwan da suka wuce akan Jaham, to kamar irin haka ne ya faru akan Ibn Kullab wa man ittaba'ahu, da wanda suka bi shi da irin hanyarsa. Akwai aqida ta Kullabiyya, ita ma kamar Jahamiyya ne da suka dariya, su ma sun zo ne suna yin bayani akan ba su yarda da wasu sifat na Allah subhanahu wataala ba. Malai ce wa fi hadha al-qism yadkhulu Abu al-Hasan al-Ash'ari. A wannan yanayin to za mu iya shigar da Abu al-Hasan al-Ash'ari mai aqidan Ash'ira ya shiga cikin wannan bagire din. Wa tawa'if min ahli al-fiqh, da kuma wasu tawaga daga cikin masu fahimtar fiqhu, wal kalam, da kuma malaman falsafa, wal hadis, da malaman hadisi, wat tasawuf, da malaman sufaye, duk da ka iya sa su a cikin wannan bagire din. Ina ba ta an gane. Kai, ku rage mana surutu nan, kai ku yi shiru, ba ana karatu ba a yin surutu. Wa ha'ula'i ila ahli sunnati al-mahda aqrabu minhum ila al-jahmiyya war rafida wal khawarij wal qadariyya. Yace wayannan da kake kallon su sufaye, idan ka tattara su da su da Ahlus sunna al-mahdha, zaka samu su sun fi kusa da aqidan jahamiyya da rafida da khawarij da qadariyya. Ahlus sunna ba abin da ya hada su da jahamawa, ba abin da ya hada su. Amma in kana so ka gane suwaye yan jahamiya a wannan zamanin, ka ɗauko sufaye head to head, abin da ya fita maka, karatun da ya fita maka fes yadda ya dace. Ina fata an gane. Sai ce lakin intasaba ilaihim ta'ifa hum ila al-jahmiyya aqrabu minhum ila ahli sunnati al-mahdha. Yace sai dai akwai inda suka siffanta kansu zuwa ga jahamiyanci, sai dai ana ganin cewa waɗanda suke kan aqida na ahli sunna al-mahdha sun fi kusa da su akan wannan bagire din. Amma abin da yake na ta gaskiya shine duk wanda ka samu yana da aqida irin ta ta'awili na sifat, to yafi karkatuwa zuwa ga me? Zuwa ga aqidan jahamawa da sufawa akan wa? Akan Ahlus sunna. Ina ba ta an gane wannan kenan. Summa takallama an mutaakhiri al-asha'ira, sai malam yayi magana akan wa'anda suka zo na baya baya daga cikin masu aqidan asha'ira. Sai ya ce wa ammal mutaakhiruna, amma wanda suka zo na baya baya, fa innahum wa alau al-mu'tazila, to su sun fi kusa da mu'taziliyanci, wa qaribuhum aksar, kuma su sun fi da yawan su sun fi kusanta zuwa gare su. Wa qad, wato ainihin wa qad wa qadimuhum ala ahli sunnati wal wato ainihin wal isbat. Yace sai dai daɗaɗɗun cikin su sun kasance sun fi kusanci zuwa ga ahli sunna wajen tabbatar da aqidu irin na mene, irin na siffa na Allah madaukakin sarki. Cikin mutakhirun kenan zaka yi samun mutum yana tabbatar da wasu sifofi na Allah madaukakin sarki, amma kuma yana da aqida ba irin ta Ahlus sunna ba. Wa khalafu awwalihim wa minhum man yataqarrabu nafyuhu wa isbatuhu, sai suka saba ma waɗanda suke na farkon su, amma sun fi kusanci wajen kore siffan Allah Da kuma tabbatarwa Allah wasu siffofin nashi, suna dan siffantuwa zuwa ga Ahlus sunna wani wajen. Wa aksarun nasu yaqulun, wasu daga cikin mutane sukan fada suna ce inna haula yatanaqaduna fima yajma'unahu min an-nafi wal isbat, suna warware kansu cikin abin da suke tattarawa na kore siffan Allah da abin da yake tabbacacce. Isharar da malam yake so ya mana a nan shine yana so ya kasa mana ne daga cikin wasu cikin Ahlus sunna din akwai waɗanda sun fi karkatuwa zuwa ga ina? Zuwa ga aqidan asha'ira. Saboda haka dan mutum ya zama wake wake kai tsaye ba za ka ce masa malamin Ahlus sunna ba ne. Akwai jemagu, la ilaha ula'i wa la ilaha, eh ka kasa gane ma shi wai ina ma yake ne. Wai su in ka taba su sai su ce maka mene? Wai su mutanen adalci shine. To amma wannan shiririta ne da shirme, saboda in za ka yi aƙidar ka kawai ka tsaya ka aƙidar ka. A to daga cikin wasu jemagun aya ko wani ɗan takara da yake ƙoƙarin tsayawa takara, malami ne. Wani sako suka isar masa? Cewa suka yi suka ce masa wasiyan da tsoho ya bar musu suna nan akan wannan wasiyan, ba za su zaɓe shi ba. To ta yi rana? Saboda haka kawai ka zamo mai kaifi ɗaya. Yawa, Ibn Amr ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa kulli fil Islami qawlan la as'alu ahadan ghayrak. Yace ka gaya mun wani magana ya Rasulullah wanda daga kanka ba zan sake tambayan wani ba. Sai manzon Allah ya ce masa qul amantu billahi, ka ce na yi imani da Allah. Sai sun mastaqim, sa'annan ka nemi daidaito da istiqama, ka mutu kana kan wannan. Kada bayan shekara 20 fa ka sha AC ka ce yaranta ne. Yawa, abinda manzo Allah ya gaya masa kenan malam. Sadaka akwai gargara yanzu jarraba wanda malamai suka samu kansu a ciki shine kusan zan iya ce maka idan ka kasa malamai a kasan nan kaso 100, kaso 70 a cikin su kusan ba wanda yake tafiya akan da'awarsa ta shekara 20. Wallahi jarrabawa ne malam, ba ƙarami ba. To shi yasa manzo Allah ya ce masa qul amantu billahi, ka ce na yi imani da Allah, sun mastaqim, sannan ka nemi Allah madaukakin sarki ya daidaita kafafunka, ka tsaya da istiqama. Shi yasa manzo Allah kan istiqama fa manzo Allah furfura yayi. Abubakar ya tambaye shi ya ce ya Rasulullah, kad shibta ya Rasulullah, kai furfura da wuri ya manzon Allah. Yace masa shayyabatni Hudu wa akhawatuha. Yace suratul Hud da ƴar uwanta suka sani na yi furfura kafin lokacin furfura na yi. Wane suratul Hud daga farko zuwa ƙarshe? A'a, aya ɗaya ne tal, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatagaw innahu bima ta'maluna basir wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Wannan aya ita ce idan manzon Allah ya tuna ta hankalinsa yake tashi a cikin suratul Hud. Fastaqim kama umirta, ka tsaya ka daidaita kamar yadda aka umurce ka, ka kuma mutu ka doge akan abin da kake kai. Wallahi wannan abin shine abin da malamai a ƙasar da suka rasa shi. Shine ka sa su a sikeli, ka ebo su burjik, ka watsa su a sikeli, kusan kaso 170 ko 80 a cikin su ba wanda bai warware da awansa na shekara 20 ba. Ko bai fito fa shi ya sha AC ya ce maka yaranta ba ne. To amma dai aikinsa na gwada cewa fa a yanzu abin da ya karantar a bayan nan wai zafin kai ne. Zai ce ma zafin kai ne, wani lokacin wai su ma suna yara ne. A lokacin duk abubuwan da kai, to ka taba fitowa ka zo ka ce duk abin da ka karantar yaranta ne, ka warware shi? Kuma su za su yi su bari, mu ma yaranta ne, karanta da tauhidin ne yaranta. Cewa a tsaya akan sunna, a tsaye da gemu, a daina kwana, a daina kwaram, shine yarantan? Shine. Da saboda haka abun tausayi ne malam. Saboda dole ne ka domin Allah, ka dinga roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar da kai da istiqama, ya ƙara ma istiqama. Shine yanzu ka duba yadda malaman ƙungiya a da, ƙungiya ka isa da a ƙungiya ka je ka kai addu'a ranar 3 ko ranar 7. Bari tuna muku wani abu in ba ku manta ba. 20. Ɗaya daga cikin aramomin ƙungiya ya taɓa zuwa ya je shi yayi mene? Yayi addu'an uku. Addu'an bakwai kai, addu'an bakwai.
Kun manta a mimbari na ƙungiya aka sa shi ya zo ya janye, ya shelanta tubarsa. Amma yanzu da shugaban ƙungiya da wani tsohon shugaban ƙasa ya mutu a Najeriya, yana gefensa yana addu'an nawa? Yana addu'an uku. Da Allah, wannan ba jarabawa ba ne? Wallahi jarabawa ne. Mu abin da muke faɗa shine a gyara. Abin da muke faɗa shine a gyara. Idan ba a gaya muku ba, wallahi tallahi mun cuce ku. Shine saboda haka abin da muke faɗa shine tafiya ce wacce akwai kurakurai a cikinta, malamai sun manta da kansu. Ya kamata su koma su yi waiwaye, su yi gyara, su gyara, su gyara. Ko a satin da muna magana, wani ne cikin masu da'awa na ƙungiya yake cewa wai na rantse da Allah, ya ce kai dai malam ka rantse da Allah, hakikatan kana so mutane sai sun daina taimaka wa addini, kana ta cewa wai taimakon malamai ba taimakon addini ba ne. Nace eh, taimakon malami ba taimakon addini ba ne. A ta ina to taimakon malami ko ba taimakon addini? Ta wace hanya? Ah, lokacin da ka taimaki malami, ka masa ihsani, ko in ya cancanci zakka ka bashi, wannan hakkinsa ne ka ɗauka ka bashi. Amma babu inda taimakon malami ya koma taimakon addini. A irin dai malantan da irin waɗannan malaman suke masu tumbuna, akwai gyara a ciki. In da ka je ka nemi sana'a, kawai ka je ka nemi sana'a. Wannan abin da ake din ma kashe zuciyar malamai ake yi da shi. Yace kuma insha Allah ta'ala, kafin Allah ya karɓi rayuwar mu, da ikon Allah duk wani Ustaz ya koma kan sana'arsa in Allah ya yarda. Yawa, dan sai mun haska masu kuɗi su daina ba da kuɗin su ana ci a banza. Yawa, duk wanda ya tashi aikin alkhairi ya je ya yi da kansa. Yawa, taimakon malami ba taimakon addini ba ne, matukan ba addinin ne a gaban malamin ba. Ya dinga gasar riguna ne da motoci da kai. To wallahi taimakon sa ba taimakon addini ba ne wannan. Sai nace masa ga wani fiqihu da Allah. Nace masa, da ka taba tambayan kanka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin sahabbansa a cikin su ba masu kuɗi ne? Eh, Abdurrahman bin Auf talaka ne? Abubakar talaka ne? Usman talaka ne? Kayi converting ɗin kuɗin da ake maganar Usman ya sai Bi'ir Ma'una da ita into Nigerian money, ka gani nawa zai baka. Kusan miliyan 70 ne da wani abu. Duk mutumin da zai iya cire yadda kikirji a bugu ɗaya cire maka miliyan 70 a rana ɗaya, malam, ai ba ƙaramin mutum ba ne ko a wannan lokacin. To amma na ce masa, me yasa ba kwa tsayawa ku yi tunani, wai ina suke a lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kai garkuwansa a matsayin jingina domin ya karɓi wani kuɗi na manfa'a na ƙashin kansa? Me yasa bai tambaye su ba? Ba masu kuɗi ne? Me yasa bai karɓi bashi a wajen su ba? Saboda cin bashin malami a wajen wa? A wajen wani wanda yake na gefe kaskanci ne a wajensa. Shi kuma wannan ba Yahudan da manzon Allah ya bar mene? Ya bar garkuwansa a matsayin me? A matsayin jingina. Shi ba Yahudan ya sani ya kashin kansa, ya san manzon Allah ya fi ƙarfin wannan kuɗin da aka karɓa. Garkuwa ce da take da daraja kusan ta naira ta kusan miliyan 1. Sai aka zo aka baka ita, kai ka san darajarta, kuma ka san me wannan garkuwar ya fi ƙarfin wannan kuɗin. Dan abi ka yi tunani ka gani a Hajjatul Wada, wai shin raƙuma nawa manzo Allah ya yanka wa talakawa ne ka? Raƙuma 100 fa aka yanka aka raba su. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya fa bayi da shi ba ne yadda mutane suke tunani. A'a, kuɗin ne ba sa zama saboda ni, saboda kyautansa. Shi yana iya kyautan hajjari da riban duka, abinda kai ba za ka iya ba kenan. Yawa, shine ka duba mana Nana Aisha me take faɗa, tace manzo Allah idan kyautarsa ya ce tace ya fi girgiji tafiya a lokacin da iska ya koro shi. Ya tace musamman ma a Ramadana. To shi da jarin da ribar duka na kyautansu, kuma Allah zai kawo wani. To manzo Allah da zai zo ya sai kaya a hannunka ya mayar maka da kuɗinka, kuma a baka kuɗin, kuma a ɗauki kayan a mayar maka. Buhun masara ne ka ɗaga da ka sayar, kana so ka ci da iyalanka, sai ya saya ya baka kuɗin, kuma ya ɗauki buhun masara ya ma kyautansa. Wannan shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ku duba ku gani da manzo Allah ya zo ya ba da garkuwa ce da take da daraja. Misali ka ɗauka kamar ba Yahudan da suke mu'amala tare ta harkar rayuwa, ba ta harkar addini ba. Manzo Allah yayi kasuwanci da wasu Yahudawa, yayi kasuwanci da wasu. To sai ya ɗauka wannan ya bashi, sai karɓi 30,000 masalan a wajensa.
Sai manzon Allah har ya rasu bai karɓi abun ba. Yanzu da manzon Allah da Bayahuda, wa ke bin wani bashi? Manzon Allah yake bin shi mene? Yake bin shi bashi, ba shi ne yake bin manzon Allah mene? To abin da jahilai ba su gane ba kenan. Lokacin da aka ce musu manzon Allah garkuwarsa ya bayar a matsayin me? Sai suke zata wai bashi aka je karɓa. A'a, ni ne yanzu nake hawa mota ta naira miliyan 5, sai buƙata ta kama ni, bana so in sai da motar. Sai na zo muna mu'amalan kasuwanci da daga ce ba ni 500,000, zan dawo maka da itan, karɓi mota ta, ga motan ka riƙe. Kai da kanka ka san na fi ƙarfin libe ne 500,000 ɗin, kuma na fi ƙarfin motar. Dan da na ce maka riƙe ta, ai ina da wata ne da nan hau. Amma a lokacin me nake da shi? Bukatan kuɗin kawai nake yi, amma babu su kashi a ƙasa saboda sha'anin rayuwa ko harkan ka. To dan Allah, da ni da kai waye kan gaba? Kuma sannan da manzo Allah ya rasu, wa ke bin wani bashi tsakanin shi da Bayahuda? Shi manzo Allah shi yake bin Bayahudan bashi, ba ya bashi ne, ba ya wane Bayahuda yake bin annabi bashi ba. To jahilai ba su gane wannan ba, musamman musassakatil dajjali. Wai wannan ma abun zagi ne, da yake jahili ne, kasan gaba da baya jahilci ya riga ya gama lulluɓe shi. To a fiqihun da nake so in cire muku a nan shine ku gane akan cewa manzo Allah sallama duk da wa'innan sahabban da yake da su, me yasa Nana Aisha tace a gidansa ba a kai kwana 3 an dafa abincin dafawa a hura wuta? Tace muna mu'amala ne da bakin da ruwa. Wanda ya tabbatar maka da manzon Allah ya fi ƙarfin abin cin cikinsa, amma kuma baya tambayan wani ya bashi abin da zai ci ko da wasa. Da a ce maka zai tambayi wani ya bashi abin da zai ci, kamar yadda malamai yau suke raraka dan abin da za su ci, dan cefanen gidansu, dan tufafin da za su sa, da wa ya fi cancanta ya tambaye su? A'a, wa ya fi cancanta ya tambaye su? Abokinsa Abubakar, abokinsa Umar, abokinsa wane, Usman, dukkaninsu kowa na da kuɗin a hannunsa, amma ba wanda manzo Allah ke tambayarsa bashi a cikin su. Kun fahimci maganar kuwa? To wannan ne yake tabbatar maka da cewa ashe idan aka karɓi kuɗin addini, manzon Allah sukan kawo kuɗin, yakan ce ku bani kuɗin ci da gidana ne? Eh? A amma da suka kawo wannan millions of naira din da ya karɓa, me yayi da shi? Aiki ake wa addinin shi. To shi yasa nake faɗa, masu kuɗi ku waye, kuɗin ku in kuka ba wa ulama'u tumbuna suna ƙara faɗi ne. So ku koyi aiki wa addini da kuɗin ku. Kowane malami ya tashi ya je nemi sana'a. Shine gaskiyar magana kawai. Yawa. Kowane malami ya tashi ya je nemi sana'a, dan wallahi rashin sana'ar malamai, na rantse da Allah, kaskanci ya jawo addinin musulunci ba ƙarami ba. Wallahi ba ƙaramin kaskanci ya jawo addinin musulunci ba. Ni dai ina jin zafin abun wallahi, ni ban san ya kuke ji ba. Na tsani wallahi in ga malami wallahi ya ɗauki kaskanci ta fuskan wai abincin gidansa sai yayi raraka tukunna, ko yana jikin wani dan siyasa na gaya masa magana. Ka tashi da aka yi nasiha ce maka zauna, me za ka ce wa mutane? Zauna. Allah ya sauke malam. Yasa malam, malami ba sana'a fa akwai matsala. Yawa, ni dai ban san wata zahira da kuke kallo ba. Na fi yadda da matashin malami da tsoho ya zamo mutuncin malami a shagonsa na sai da gawayi ya fi aminci da mutunci akan a ce kuke ɗaukar nauyin cefa na gidansa. Ya zauna kuna kallonsa a shagonsa na sai da gawayi yana karantar da ku, ya fi mutunci da aminci akan ku ɗauki nauyin cefanen gidansa irin yadda wasu alhazawa suke yi. Akwai wani malami da ake mutane sa aka ce ya kai shekara 15 bai san cefanen gidansa ya ake yi ba. Cefanen gidansa bai san ya ake yi ba, ɗauke masa ake. To ran da wannan alhajin mai ɗaukan ya mutu, ya da yi kenan? To ran da ya ɗauka kaga zai gane da ruwa ake shayi kenan. Na'am mala.
Mai ja mana sallar tarawih.
Na'am, Allah ya ji kan baba wada mai jan tarawihi.
Wanda ya san shi.
Na'am.
Boko ne na hakika, amma sun ɗauka malamin addini ne zalla.
Sosai. Haka ne.
Kuma wallahi zai je wajen aikinsa, zai dawo kuma ya zo ya kasa kayan miya.
Ya zo ya kasa kayan miya.
Bakin kayan miyan yana karantar da mutum sai Buhari.
Ra'aita.
Kayan miyan yana
Yana koyar da ɗalibai sosai.
Yana sai da kayan miya.
Sosai.
Kuma haka
Haka magabata suke malam. Ga Imamul Bagawi nan malam, jima fa yake yi. Sai ya je mai fata tukunna ya hada ya je ya sayar.
Ga Sheikh Nasiruddin Albani fa gyaran agogo yake, yana gyaran agogo yana koyar da hadisi. To kun nakasa malaman ku, kun basu suna yawo tsakanin Abuja da Kaduna suna kwara. Ta ina za su iya koya muku addini? Shine. So zahirar malamai a bassu akan sana'ansu, ku cire musu hulan tsiyan nan da kuka sa musu ba. In fa ba ku cire musu wannan rawanin tsiyar ba, wallahi ba za su iya koya muku addini yadda ya kamata ba. Maganar gaskiya kenan. Yawa. Saboda haka malamai a ji tsoron Allah, matasa masu tasowa, ‘yan muci a masallaci, ka kada riganka, ka kama sana'arka. In kana gyaran mashin, ka ba da sanarwa wajen gyaran mashin ɗin malam wane na waje kaza, duk ɗalibanka su dinga kyaman kai maka gyara, ka gina rayuwarka da sana'arka. Yawa, ba a da'awa sai da mene? Sai da dawa. Yawa, in ba dawa sai a shiga dawa ko? To ka gani shine. To saboda haka Allah ya kyauta, ka kama sana'arka. In sai da gawayi kake, ka riƙe sai da gawayinka. Yawa, in kana shiga kasuwannin kauye, ka dinga shiga kana harkanka, ka je kai harkanka ka dawo, ka zo ka baza littafi kai karatu. In gyaran takalmi kake, malami ne kai, kai gyaran takalmi, kai kafafa da sana'a ta gyaran takalmi. Abu Hanifa gwanjo yake sayarwa, bai sai da gwanjo ne. Imam Abu Hanifa ba bai bar sana'ansa ba, kuma bai bar karantarwan ba, kuma yana sai da gwanjonsa. Shine da sana'ansu duka. Saboda haka wannan bakar zahira mai ɗoyi, malam, ya kamata wallahi tallahi mu gyara ta domin gaba. Saboda haka malamai matasa masu tasowa, yan mu ci a masallaci, kowa yana bukatan a gina masallaci ne da makaranta a bashi, sai a bashi saikula ga inda kar ka ƙetare nan. Eh, shine ai na ga zahira a fili. Wato malam, ka riƙe gaskiya malam, kuma ka nemi sana'an yi. Masallaci ne na wani custom ne ya gina shi, zai ɗauki limanci ya ba ma wani ustaz, yana limanci yana tafsiri, ana abin nan ɗinsu. Ya ka za ka yi tambaya aka yi akan menene hukuncin kayan da custom suke kamawa kuma su zo su raba wa mutane. Kaka sara kaka, ga alhaji a masallaci, ga tambaya. Ya kalli gabar, ya kalli yamma, ya ce wallahu ta'ala alam. Wallahi kuma wallahi ba bai sani ba ne ba, iliminsa ya kai ya faɗa. Amma kai yanzu naka ga laifinsa, barista, tsakani da Allah abincinsa ya yanke a satin, yana cikin inuwa, kai kana so ka mai da shi rana. To kaga matsalar kenan ai. Inda yau da sana'arsa, kaga da shi kenan bakin sa alaikum. Kaga akwai fata wanda baka yi saka bayar ba kenan gaban alhaji, kana ji kana gani wannan fatawar tafi ƙarfin ka. A eh mana, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min alkitabi wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi bil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Shine ya shiga cikin la'anan Allah. Abinda nake so in isar muku shine, lallai ya kamata ku gane, wallahi musamman matasa masu ƙoƙarin karantarwa, kowa a cikin ku ya kama sana'an yi. Wallahi ku kama sana'a. Ni ban taba yadda da cewa wannan rawanin tsiyar a dora maka ita ana gaya maka ai kai ya malam ne kana hura hanci, ka sake sana'ar ka ka kama masallaci ba. Wannan fa ba zai fita da kai ba, ba zai fishe ka ba. Yawa, kai kenan kullum Allah baku mu samu, kai baka cikin Allah ba mu mu baku. Saboda haka ya kamata mu yi faɗa wa kanmu, wallahi matasa masu tasowa, musamman matasa masu ƙoƙarin wa'azi ɗin nan, yan araba masallaci, yan ayi wane ne, to kowa ya nemi sana'an yi. Ka tsaya akan sana'arka. Kafinta ne kai, ka riƙe kafintanka. Mesin ne kai, ka riƙe mesin ɗinka. Tono kake, ka riƙe tononka. Da ya kamata ka yi gaskiya, ka roki Allah, Allah ya faɗaɗa maka. Shi Allah madaukakin sarki ya niyan azurta ka cikin sauƙi, zai azurta ka. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah ya sa mu dace. Malam.